Kin san me yake bata min da ku?
Me ya faru?
Haba Malama Nafisa. Kun san kamfanin nan muna kawo abubuwa da yawa. Muna da kuma kaya wanda ya kamata mu baku a farashin shi sari kuma ku samu riba. Amma sai ku dinga zuwa wani waje can nesa kuna siyowa.
Hajiya, abin ne da yawa, amma kar ki damu.
To ba damuwa, ya kamata dai ku dinga siya a goma. Ai an ce da arziki a garin wasu gwanda a naku ko?
Haka ne. Ai za mu try insha Allah.
To Allah ya yarda. Ka koma ka je ka yi sallama.
Eh, na dan kwankwasa ƙofa da zan shigo.
Ka koma ka je ka shigo da sallama.
Hajiya, gaskiya wannan ma'aikatan naki fa sai kina yi ana haɗa musu da samina, idan ba haka ba wannan kamfanin wata ran aka yi baƙi gaskiya za ku ji kunya.
Wallahi haka nake fama da su, ba irin saminan da ba a tura su. Kin san halin mutane, kowa da irin halinsa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ka sa min da yasa na kira ka? Idan aka yi baki me ake musu a kamfani?
Eh, an buɗe.
Ba Allah rufe mun baki. Ina ruwana da magana an buɗe musu ƙofa. Ko dama buɗe ƙofa shine aikin ka?
Ba wani kayan sanyi, ba komai ya ƙare. Ai na miki bayani na ce babu kayan sanyi.
Ba abin da na tambaye ka ba kenan. Ka kama hanya ka je ka kama ta abu mai sanyi.
To.
Ba abin da ya dame ni da shagon Nura. Ba na son lemo a nan area. Ka kama hanya ka tafi can nesa ka je ka siyo mata kuma ka dawo akan lokaci.
Amma fa da nisa fa.
Kaga, zo nan. Ni kake ma irin wannan tafiya? Wallahi wani sa'in dariya yake ba. Da Allah yake haƙuri. Da Allah Nafisa.
Ba komai Hajiya, gaskiya.
Wallahi.
Akwai gyara a wannan kamfanin.
Kar ki damu insha Allah. Yanzu zai faru.
Kina fama da ma'aikata.
To ya zan yi? Shi yasa nake so na fi sabbin ma'aikata.
Ai gaskiya ya kamata ki.